Bayan fitar kalaman mawaƙin siyasa a Najeriya Dauda Kahutu Rarara, yanzu haka hadimin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wato Bashir Ahmad, ya mayar da martani kan kalaman mawaƙin, wato Rarara.
Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya sake ta. Buhari ya dama-dama da ƙasar nan. Su fito su faɗa, ba wani abu ba ne.
Tun da farko dai mawaƙi Rarara ya yi taron manema labarai a yammacin wannan rana ta Alhamis a jihar Kano, wanda ya yi tofin alatsi ga gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yana mai bayyana cewar ya yi ladama matuƙa da yadda ya kasance a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya kuma ba da tabbacin cewar tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ita ce ta damalmala komai a Najeriya. Wanda ya bayyana cewar sai da ta gama jagwalgwala komai ta hargitsa a faɗin ƙasa Najeriya sannan aka miƙa wa Tinubu. Kazalika cikin batun Rarara ya bayyana hanyoyin da duk aka bi a cikin siyasar jam'iyyar APC wajen tabbatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan kujerar shugabancin Najeriya. Sannan ya ƙara da cewar halin yanzu a wannan gwamnatin ya kamata a ce idan ba a bashi minista ba, ya zama yana ɗaya daga cikin waɗanda za a zauna da su wajen zaɓen ministoci. Rarara ya kuma gwada kansa da tsofaffin gwamnoni guda biyu a arewacin Najeriya da suka haɗa da tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje da na Katsina, wato Bello Masari, kan cewar su kaɗai ne suke a gabansa a wannan gwamnatin a gudunmawa da ƙoƙari da aka ba da. Bari dai ku ji kaɗan daga abin da Rara ya bayar kafin mu kai ga martanin da Bashir Ahmad ya masa.
Kuskuren Buhari shine mutanen da ya ɗora ma ba su san mu da muka yi wahalar ba. To a wannan gabar ma an shiga cikin gwamnatin ana yin ministoci ko kuma an yi ministoci. Yawancin ministocin nan wasu za su yi musan ba. Ka kuwa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ka ce ba san ba, ya kai ganganci. Saboda haka idan aka tafi haka aka ce an gama komai, ni ba a san ni ba. In je gurin minista bai ma gano ai ba, sai an ce mai ai wannan waƙar that song Jagaba shine Jagaba Jagaba, ya ce, "Ah to, thank you, thank you, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, zan ganka." Haka ani bai na wuce haka a nan gwamnati. Ya kamata idan za a raba ministoci, ko da ba zan samu ba, ni ne zan ce a ba wani, a ba wani, a ba wani, don mu mun san waɗanda suka yi, mun san waɗanda suka yaƙe mu da yan APC da yan waje. Saboda haka idan yanzu aka kulle ƙofa ba ni, to duk ɗan ta fito nan gaba za a ce da ni aka yi ta. A'a, mukamai dai ani na wuce mukami wa ɗaya. Mutum nawa gani a nan? Magana ake ta, ni dai ba maganar mukami ba ne, sai dai mukamai. Wannan shawarar za ta taimaka, kuma sun ki fitowa su faɗa. Gashi an yi ministoci yawanci da an yi duk gurin da ɓanna take ko wani abu, mutane masu gurin sun hau. Shugaban ƙasa bai fito ya magana ba, NSA bai fito ya magana ba, ministan tsaro bai fito ya magana ba, ministan noma bai fito ya magana ba, sakataren gwamnati ya yi shiru. Kuma wannan abun abu ne wanda in muka ɗora ne ya kace akan ƙarya ba za ta mana kyau ba. Sun kasa fitowa su faɗa ma mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya sake ta. Buhari ya dama-dama da ƙasar nan. Su fito su faɗa, ba wani abu ba ne. Lokacin da muka karɓi mulki hannun PDP, mun fito duk an faɗa, an ce ƙasar nan yanzu a kashe take. Dalilin da mutane suka dinga Buhari kuɗi kenan. Ƙasar nan a gargaje take. To me yasa mu yanzu za mu ɓoye, mu koma kawai mu dinga nuku-nuku, ana ɗaga mana kwali, ana ɗaga mana menene? Na yi da na sani ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya ban yi ba. Dalili ɓangare ɗaya da na sani, kyakkyawan zaton da na yi, ban yi ƙoƙari na yunƙura na biyar da ra'ayin talaka suke bi ba. Na aka sauran yan media sun fito suka dinga tallan Buhari, amma ni na bai karewa. Kuma da na san abin da ke ƙasa, ka san an ce kyakkyawan zato, duk abin da kai zato da shi kana ganin zai iya yi ko kuma mai yiwuwa ne. Saboda haka baka da garanti ka ce wannan abun ba mai yiwuwa ba ne in ka sa shi a gaba. Na biyu, inda bai da na sani ba, saboda ni na yi tsakani da Ubangiji, na yi Buhari tsakani da Allah, na ɗauki ragamar rayuwa ta ta iyali na ta yan uwana. A gwamnatin Buhari babu ko Buhari bai kai da ba shi gudunmawa.
Amma ana ganin ai kamata ya a a shekara ta huɗu.
Wannan Wannan abin da muke magana, na yi wannan magana, sai dai kuma in maimaita mun za ka yi ka ɓata musu lokaci. Ba mun zo mu yi haƙuri, abin ba irin wancan haƙurin ba, saboda sun yi haƙurin, sun yi haƙurin na shekara 8, wasu ma sun watse. Abin da muke magana a nan, magana ce wadda kamar yadda ka faɗa yanzu, da na sani ban yi ba, saboda na yi dan Allah na farko. Wancan kuma da na sani na kyautar zan da na yi na yi na yi na yi, ya kamata in shiga wata hanya da ya kamata in gane abin nan da gaske ne kuma da gaske ne.
Saboda haka na yi makauniyar soyayya iya gurgudu, wadda kuma ta zo ta ma illa mai aka sa ƙasar illa. Yanzu a ƙasar nan ba wani parastatal wanda yake motsin ba muka sai da Buhari ya damar damar da ko ina sannan ya bayar. Sun kuma shiga cikin ofis sun yi shiru. Me na ɓoyewa? Lokacin da muka ansa hannun Goodluck, haka muka fito muka faɗa. Ƙasar nan a dagula take, a mana haƙuri. Kullum abin da muke cewa, ƙasar nan a dagula take. Yanzu mu yasa ba za mu faɗa ba?
Wanda bayan wannan ne Bashir Ahmad ya mai da martani kamar yadda ya rubuta, wanda ya bayyana cewar daga baya kuma ya fasa mai da martanin da ya ƙara kallon wannan bidiyo na mawaƙin, inda ya bayyana cewar sam babu technology a cikin wannan batutuwa da mawaƙin yake yi. Sai dai ko ku me za ku iya tofawa game da wannan batu? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku akan wannan al'amari.